Don haka mutane su fara zufa, gashi ba a zaunawa a huta. Mutum na tsaye, ƙwaƙwalwar shi tana ta tafasa, jinin jikin shi na tafasa, ya koma jajir kamar ƙarfe cikin wuta. Yana tsaye, idan ya yi nishi wuta ke fita, zufa ke fita, zai yi kuka na hawaye har ya koma kukan jini. To amma su waɗannan mutanen bakwai suna can ƙarƙashin inuwa al'arshi, suna firar tare da Annabi Muhammad. Babu wani central AC a duniya wanda ya sanyin ƙarƙashin al'arshin Allah. Babu wasu shimfiɗi duniya da suka yi taushin wannan gurin. Babu wasu fitillu waɗanda suka yi hasken wannan gurin. Babu kuma wata ƙawa ta duniya, babu wani guri da aka ƙawata wanda ya kyan wannan gurin. Haka za su dawo a yi tafira, ga su Abubakar As-Siddiq, ga su Umar Al-Faruq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko daga cikin waɗannan mutanen, domin fa suna da wuya mutum ya samu shiga cikinsu, sai ka hanga ka ga ta ina ne kai za ka samu ka shiga. Na farko shine imamun adilin, shugaba wanda yake adili. Kun ku ga abin akwai tsada, domin a baka shugabanci sannan ka yi adalci, wallahi al'amari ne mai wuya. A baka shugabanci kai adalci abu ne mai wuya, musamman a irin wannan zamanin namu, sadda Yahudawa suka tasa komai gaba. Babu wani shugaba face sun tasa shi gaba. Idan ya kauce ma tsarin su, su ce mishi ɗan ta'adda, ko yana goyon bayan ta'addanci, su yaƙe shi. Idan ya bi su kuma a halaka tare. Lokaci ne da ake gwada ma shugabanni su matsar da talakawansu, ko? To a cikin wannan tsayuwa babu wanda zai fi shan wahala bisa ga shugaba wanda ke matsar da talakawan shi. Shi zai fi kowa wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyama, mafi tsananin mutane ga azaba yinin kiyama, ashadduhum linnasi azaban fid dunya, wanda ya fi tsananta musu azaba a rayuwar duniya. Shugaban da ya kwankwaɗa ma mutane azaba rayuwar duniya. To wannan hadisin, hadisin Khalid bin Walid, manzon Allah ya ce to zai fi kowa ɗanɗanar azaba a yinin kiyama. Yana cikin littafin Musnad na Imam Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 1157, hadisi ne sahihi. Don haka mu duba mu gani, ga Yahudawa sun sa shugabanci gaba, sun lalata zukatanmu, sun samu na tsananin son duniya. Wanda duk aka ɗauka shugabanci a cikin ƙoƙo aka bashi, ko da ku na masallacin nan ne aka bashi, tunani yake yi ya za a iya cika aljifan shi, ko ya za a iya tara abin duniya, ya gama sittuna au saba'una ya koma zuwa ga Allah, ya shekara tiriliyan kaza tsaye ga rana tana kusa ga kanshi. Maimakon ya ceci kanshi, ya irin nasu Umar Al-Faruq. Sahabbai suna a Azerbaijan wajen yaƙi, Umar ya aika musu takarda, ya ce ma ina shugabanni, ya ce ku ciyar da mutane daga abin da kuka ci, kada in ga wani ya sa wata sutura wadda talakawa ne ba su iya sawa. A lokacin Umar ne fa aka samu shugaban da gwamna ne na Umar, amma kuma riga set guda ke gare shi, kala ɗaya ke gare shi na tufafi. Idan ya wanke tufafin nan yau, to bai iya fitowa cikin jama'a. Har aka kai shi ƙara wajen Alfaruk, ya ce to ya Alfaruk, idan na wanki yau zan jira su bushe in sa, idan ban yi haka ba na fito sai in fito cikin mutane tsirara, domin wannan set na tufafi ɗaya ke gare ni. Anas bin Malik ya ce na ga kafaɗar Umar ai mata dashi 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 da launi daban-daban, ai mata dashi, alhalin kasancewa yana Amirul Mu'minin. Umar Al-Faruq kenan. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 7150, Sahihu Muslim, hadisi na 142. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu azza wa jalla ra'iyya, babu wani bawa wanda Allah zai baiwa wani kiyo, zai ba wani shugabanci, Ya mutu yawma ya mutu wa huwa gashun ra'iyatahu, ya mutu a ranar da ya mutu alhalin kasancewar yana mai ɗibar dukiyar al'umma ta yana musu algushu, ya ɗibi dukiyarsu, ya saci dukiyarsu, illa harama Allahu ta'ala alaihi aljanna, face Allah ya haramta mishi aljanna. A wata ruwaya ta Muslim, lam yara ra'ihatal janna, ko kamshin aljanna ma bai ji. Shugaban da ya mutu ya ɗauki wani abu daga cikin baitul mal, ya ɗauki wani abu ƙwara ɗaya. Ina wanda ya ɗauki takalma a cikin dukiyar ganima, ya ce zan sa takalman nan domin muna wurin yaƙi, in taka duwatsu, in taka ƙaya, in shiga yashi mai zafi, in taka mi, to bari in sa waɗannan takalman, idan an koma gida in cire in mayar. Idan ma an ba mu dukiyarmu ta ganima, ba mamaki sai in ɗebi kuɗi ƙimar takalman sai in mayar. Annabi ya sanarwa kowa ya mayar da wani abu, sai ya ga shi yana da dalilin ɗauka, bai mayar ba. Daga baya da ya ɗauka ya mayar, annabi ya ce wallahi ba za a amshe su ba, da hannunka gobe kiyama za ka kai ma Allah su. Imamu Tabarani ya zo da hadisi a Mu'jam al-Kabir, haka ma Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da hadisin, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna ashadda ahlin nari azaban yawmal qiyama, lalle mafi tsananin yan wuta ga azaba yinin kiyama, man qatala nabiyan, wanda ya kashe annabi, aw qatalahu nabiyyun, ko kuma annabi ya kashe shi. Domin duk wanda annabi ya kashe shi ma bato ya kai kashe annabin ko? Suna yaƙi, ya sara ya sara har annabi ya kashe shi. Wa imamun ja'irun, da kuma shugaba wanda yake ja'iri, shugaba mara gaskiya, wanda zai kwashe dukiyar jama'a ko kuma ya rashin adalci a cikin shugabanci shi, ya fifitar da ɓangaren wasu mutane akan ɓangare ba bisa haƙƙi ba. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atun yubghiduhumullah, akwai wasu nau'i na mutane huɗu waɗanda yinin kiyama Allah fushi yake da su. Idan kana so ka ga mai gaba da Allah a yinin kiyama, to waɗannan mutanen ne guda huɗu. Na farko, albayya'ul khallaf, mutum wanda yake mai ciniki yana rantsuwa ko? Wallahi 2000 na sawo shi, wallahi 3000 na sawo shi, taran ba wa ya saka rantsuwa. Sannan wal fatal muqtal, da saurayi wanda yake mai jin kai, saurayi wanda ke jin kanshi, yana jin cewa su ne big boys ko? Ko yarinya wadda take jin kanta tana jin cewa su a big girls, tana tafiya tana jin wata izza, to Allah zai yi gaba da su yinin kiyama. Wa shehu zani, da tsoho mazinaci, dattijan yofi kenan ko? Dattijan banza wanda bai san ya girma ba, mazinaci. Wal imamul ja'ir, da shugaba wanda yake ja'iri. Ruwayar Muslim ya ce malikun kazzabun, ya ce da shugaba basarake wanda yake makaryaci, ya yi alkawali ya saba, an ba shi amana ya ci, ya yi ma mutane ƙarya, aiki ne kenan. Wa ailun mustakbirun, sa'an nan da talaka wanda yake mai girman kai, ga talauci kuma ga girman kai, la haula wala quwwata illa billah. Imamun Nasa'i ya zo da shi a littafin shi na Sunan al-Mujtaba, hadisi na 2576. Yana a Sahihu Muslim, hadisi na 107, yana kuma Sahihu Ibn Hibban, hadisi ya juz'i na 12, shafi na 368. Waɗannan mutanen huɗu Allah fushi yake da su a yinin kiyama. To mu duba mu gani. Don shi ne annabi ya ce innakum sataharusuna alal imara, lalle za ku yi kwaɗayi zuwa ga shugabanci, za ku yi ta kwaɗayi. A lokacin annabi ba a san kwaɗayi shugabanci ba, Idan an naɗa ka shugabanci, to maƙota da 'yan uwa za su zo a yi maka makoki. Wane kuma ha wata ƙaddara Allah ya kawo maka, to sannunmu. Da an baka wani shugabanci, sannunmu za a fara maka. Wa satakunu nadama yawmal qiyama, kuma za ta kasance nadama, shugabanci zai zamo nadama ga ma'abutan shi ne kiyama. Duk wanda ya shugabanci ko ya yi adalci ciki, sai ya yi nadama a yinin kiyama. Domin ko za a tsare shi a yi ta mishi tambayoyi. Yawan tambayoyin da za a yi mishi zai sa ya yi nadama, ya ga ga talakawa can suna ta wucewa suna shiga aljanna. Ko da ka bincika an jin dai aljanna bata cika ba, a ce har yanzu bata cika ba dai. A ce mishi, to ai cikin al'umma da kake shugabanci mutum miliyan 2 ka shugabanta, an gama maka tambaya ne kan mutum 1000, sauran 1,990,000 su suka rage a gama maka tambayoyinsu. Ga sha wasu sun shekara 200 cikin aljanna, shi ana yana mishi tambaya. Sai ya ciji yatsa ce, ina ma a ce ban taɓa shugabanci ko da tsakanin mutum biyu ba. Annabi ya ce, fa ni'matil murdi'a, ya ce madalla da gwamnati wadda take shayar da 'ya'yanta, gwamnatin da take shayar da talakawanta. Wa bi'satil fatima, kuma tir da gwamnati wadda take yaye 'ya'yanta. Yadda uwa ke yaye 'ya'yanta ga nono, to haka wata gwamnati sai ta yaye 'ya'yanta, ta yi nisa ga 'ya'yanta, 'ya'yanta su yi ta wahala, talakawa su yi ta wahala a cikinta. Annabi ce to tir da wannan gwamnatin. Hadisin Bukhari ne, hadisi na 7148. Yana cikin Sunan Annasa'i al-Mujtaba, hadisi na 4211 da hadisi na 5385. Wani hadisin ma ka samu Sahihu Targhib, hadisi na 2180. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kusa wani mutum ya yi guri ina ma a ce an kai shi ga wata tauraruwa wadda ake kira Surayya, da ce inda tauraruwan a yi hangin ɗinai ga tsoro ne na bayan kai, a mai tsoro bayan kai, sai a yi hangin ɗinai ya kama janjalin har tsoron ya kace ya faɗo ƙasa. Ya ce ya fi son a yi mishi haka nan bisa ga a bashi shugabanci ko da na mutum biyu ne. Don haka annabi ya ce, man waliyal qada, duk wanda aka jibinta ma wani alƙalanci, aka ba wani shugabanci, au ju'ila qadiyan, ko aka sanya shi alƙali tsakanin mutane, bainan nas, faqad zubiha bi ghairi sikin, to an yanka shi ba tare da yuka ba. An yanke shi, matacce ne yana tafiya, ku kuna kallon shi yana ba ku sha'awa, amma matacce ne, yankakke ne, yuka ba a sa aka yanke shi ba, dan ki ne ba ku ga jini ba, amma shi an riga an gama da shi. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3571. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 325. Don haka yawwa musulmi mu duba. Don shi na Yahudawa suka maimunar hankali, suka mai da target wajen harkar shugabanci, suka ga cewa sun ɓata mana ƙwaƙwalwa. Abinda can da ake ma mutane tanzan ko idan an ba su shi, to yanzu ya kasance abin da kowa ke guri. Ni so nake a ɗauko ne a ɗora ni bisa ga shugabanci, kai ma so kake a ɗauko ka a ɗora ka bisa ga dukiyar al'umma, kuma ka tabbata, na tabbata, mun tabbata ba adalci za mu yi ba, amma kuma sha'awar muke ta yi. Kuma irin wannan nau'in na shugabancin ma yana kawo ɗebe albarka ga al'umma, ya za Allah bai taimakon al'umma, bai tsarkake ta. Hadisi yana cikin Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, juz'i na 19, shafi na 385. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tuqaddasu ummatun, ba a tsalkake al'umma, ba a taimakon al'umma, la yuqda fiha bil haqqi, wadda ba a alƙalanci cikinta da gaskiya. Idan an tashi raba dukiya ta al'umma ba a raba ta bisa adalci, to wannan al'umma ƙazamar al'umma ce, kuma Allah bai tsalkake ta. Wala ya'khudhu ad-da'ifu haqqahu min al-qawi, haka ma mai rauni bai iya amsa haƙƙi ne ga mai ƙarfi. Kai kana talaka, Ga wani can mai ƙarfi ya ci haƙƙinka, sai dai ka sa ido ka yi kallo ko? Amma ba ka iya ƙwato haƙƙinka. To irin wannan al'umma ba a tsarkake ta. Ka dibi sharin da a shiga shugabanci, amma kuma dibi yadda muke son shi. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kaifa antum iza waqa'at fikum khamsun? Yace wai ya lamarin ku zai kasance al'ummata idan abu biyar suka faru a cikin ku? Yace ma zaharatil fahishatu fi qaumin qattu, alfasha bata taba bayyanuwa ba a cikin mutane da ɗai, ya umalu fiha fihim alaniya, ana aikata wannan alfashar, a yi zina ga hanya, mata ta su fito suna bayyanar da tsiraici, a sha giya, a yi shaye-shaye na nau'in daga menene da sauransu ko? Ga masu makamai nan kan hanya suna kisan mutane, suna raunanar da mutane. To al'umma haka ba zai faru gare ta ba illa zahara fihim ta'un, face annoba ta bayyanu a cikin al'ummar. Ɗan uwa musulmi, ka je makabarta ka ga yadda makabarta ke cika. Idan ka ɗauki wata ɗaya baka je makabarta ba, ka je sai abi ya baka tsoro idan ka ga sababbin kaburbura. Kuma zai ga makabartan fa ba wai ita kaɗai ce ke gare mu ba. Sa'annan banda sauran local government, ko ina suna da tasu makabarta, nan na fa cikin gari. Sannan ko cikin gari akwai makabartun ne sun fi biyar zuwa shida waɗanda ake sa mutane. To amma ka je babban makabarta ta Tudun Wada, ka ga yadda makabartan take cika. Ka ga nan zuwa gaba kaɗan ya makoma makabartar zai kasance. Mutuwa ake yi dare da rana. Sai ku je kai gawa, kabanin ku hito ku ga an kawo gawa biyar ko shida. To duk al'ummar da ake yawaita alfasha a cikinta, wannan al'ummar Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce ta da me? Da annoba. Wal auja, da rashin lafiyoyi, allati lam takun fi aslafiha, waɗanda ba su zamo ba a cikin al'ummomin da suka gabata. Ga rashin lafiyoyi na muke da HIV ko? Iyayenmu ba su san HIV ba. Muke da Ebola virus, iyayenmu ba su san shi ba. Ga bird flu, uwayenmu ba su san shi ba. Iyayenmu duk da wannan diabetes ɗin ba su sani ba. Iyayenmu ba su san hawan jini ba, hypertension. Iyayenmu ba su san Zika virus ba. Rashin lafiyoyi ga sunan waɗanda iyayenmu da kakanninmu ba su sani ba. Mu ne yanzu muka san su. Saboda me? Saboda alfasha ta bayyano a cikinmu. Kuma idan za a ci gaba da tafiya haka, nan gaba ma kana cikin masallaci mace da namiji za su zo su ce da Allah ɗan matsa mana nan. Za su yi zina gefe. Wasu ne masu kunya, za su ɗan raɓo cikin masallaci su yi zinar su fita, domin tsakiyar hanya ake yin ta. Ga ta nan idan ka duba ta bayyano a cikin ƙasanmu ma Najeriya, ga zina na ana yi tsakiyar hanya. Ga ta nan cikin duniya ta yaɗu, ana zina tsakiyar hanya. Annabi ya ce na biyu, wa ma mana'a qaumuz zakata, al'umma ba za su hana zakka ba illa muni'ul qat, face an hana musu ruwan sama, minas sama'i, daga sama. Ruwan da ke zubowa kowace shekara yawan su guda. Sai dai ku da ke saba ma Allah, sai Allah ya ƙi zubo muku su, ya zubo ma can wata al'umma inda ake bauta mishi. In ma duniya an haɗu ga saba mishi, sai Allah ya game ruwa ya zuba su cikin teku. Amma Annabi ya faɗi, hadisin na cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Nisaburi, yana cikin kuma Silsilatul Ahadisi Sahiha, cewa ruwan da ke zubowa kowace shekara yawan su ɗaya, sai dai kuna ku kaso ne wata rana ake ba ku ɗan kaɗan. Sa'ad da aka ba ku ɗan kaɗan, ku hangi wata al'umma tana can tana ana abin nan ambaliya ko? Wata al'umma ana can ana ambaliya. An fahimci wannan? Wa ma yabkhasa qaumul mikala. Na uku, Annabi ya ce mutane ba za su tauye ma'auni ba, illa ukhizu bisinin, illa ukhizu bisinin, face an riƙe su da yunwa. A tauye ma'auni gashi nan cikin Najeriya muna gani, babu wanda bai iya tauye ma'auni ba.
Don shi da an ce made in Nigeria sai ka ga gabanka ya faɗi ko? Amma ya ce made in India sai ka ce ihin namu ne, made in Ingila namu ne, made in America namu ne. Kana so, amma made in Nigeria ba ka so ko? Yanzu har da made in China shi ma ba a so ko? To ko made in China ɗaya ai 'yan Najeriya suka je suka ɓata abin. Wa shiddatil mu'na, sannan da tsananin rayuwa. Allah zai jefa ku cikin rayuwa mai tsanani. Mutum a yi buɗe baki bai da abin da zai buɗe baki, yara na mai kuka bai da abin da zai ba su, ga marar lafiya kwance babu yadda zai yi, ga zafi yara na mai kuka cikin dare, ga sauro bai sai da zai yi ba. Wa jawri sultan, da kuma zalunci na shugabanni. Ma dama ana tauye ma'auni, to a shirya ma zaluncin shugabanni. Sannan wala hakama umara uhum bi ghairi ma anzalallah, shugabannin al'umma ba za su yi hukunci da wani abu saɓanin abin da Allah ya saukar ba, illa sallata alaihim aduwahum, face Allah ya sallata maƙiyansu a kansu. Ma dama shugabanni suna hukunci da wani abu saɓanin abin da Allah ya saukar, to za Allah zai ba kafirai ƙarfi da dama, ba su tsoron mu su far mana su halaka mu. Kuma shine ke faruwa ga musulmi a yau. Har annabi ya ce su ƙwace ma wani abu da ke hannunku su mayar da shi nasu. Ba shi ne ake musulmi ba? Dare da rana na ƙwace mana dukiyoyi, ana kaiwa ƙasashen arna, ƙasashen Yahudawa, ƙasashen Turawa. Haka ne ake mana. Me ya kawo mana wannan? Ba a hukunci da abin da Allah ya ce tun a cikin gidaje. Sannan wa ma attalu kitaballahi wa sunnata nabiyihi, mutane ba za su bar littafin Allah ba da sunnar annabi, ya zan duk abin da za ka aikata ba ruwanka da ƙala Allah ko kuma ƙala Rasulullahi, illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, face Allah ya sanya cutar su tsakaninsu, sharrin su zai ƙare wa kansu. Don haka mu dubi yadda lamarin shugabanci yake. Don haka shi yasa Yahudawa suka ɓata lamarin shugabanci a cikin duniya ga baki ɗaya. To amma idan Allah ya baka sa'a ka zamo imami adali, to yinin nan mutane na can tsaye cikin rana, ƙila lokaci har an kai shekara 2000 tsaye ana kuka. Ka dibi yawan shekara 2000, ka dibi duk shekarunka da kai duniya ma shekara nawa ne? Komi tsufanka baka shekara 100 duniya ba. Yaro saurayi ma nan wasu shekara 20 ne ko? Sannan tsofaffin wani 60 ne, wani 70, ɗan 80 ma wani ya fara ba ni sani ko? In ya ɗauko abu sai an gwada mishi, in ya miƙa haka sai an riƙa shi, balle ɗan 90. To an shekara 2000 tsaye, shi shugaba adili yana can lokacin nan ne ma labari ke ƙara daɗi, ya mai da hankali, ya ta ƙarƙare yana sauraron annabi na ba da labari, ana dariya cikin nemar Allah, ƙarƙashin al'arshin Allah. Don haka in kana so ka zamo cikin waɗannan, to ka biyo mu gobe.